Ki amana zan zo karɓa don biyan buƙata. Ki bani masauki ranar karɓa domin na huta. Ki so mai son ki a ƙauna wannan aikin rabauta yare.
Ayyirmi yau in ka ji buɗa tambarin amare yare yare sarewa tambarin sarakai yare. Dalilin san ka nake so ni ma kullum na ganka yare. Baka amanar ƙauna domin kai ma ka ɗauka yare. Faran ƙauna ya fa na zam uwar gidanka yare. Ayyirmi yau in ka ji buɗa tambarin amare yare yare busa sarewa tambarin sarakai yare.
Ki sanya agogo da sarƙa ni ma za ni sanya hula. Ki bani tubali mai kwari domin na toshe kula. Akan ƙauna a gane mu kawai zanta masu kwalla yare.
Ayyirmi yau in ka ji buɗa tambarin amare yare yare busa sarewa tambarin sarakai yare.
Jafar kenan. Dan Allah za ka sa ciki na ya ciwo. Ko da yake ƙara samun sauran labarin.
Ban dariya ta.
A na riƙe ina so.
Na gode.
Haka ka ce?
To, ya yake so na ce?
To kana so in ka bar labari ne in ɓata raina in dinga yin fushi? Ai dole maka dariya domin ka samu kwanciyar hankali ko?
Kin ɗauki abokin bani, amma kuma daga baya sai kika ke dariya saboda na yi losing. Me zan ce a kai?
Wannan ba wani abu ne, kawai dai na yi ne dan ka ji daɗi tun da ka zo ka gaya min labari in ban yi dariya ba to so kake in yi fushi.
Ki gani na kalla ba? Zancen da ke faɗa ta nan yake wuce, amma ni ko abin da ne tunani cewa kawai kyauta ke kuke wuce.
Ayyiriri yau in ka ji guda tambarin amare yare.
Ga wanki inda anti Sakina yi mata.
Wanki? Gaskiya ba zan yi.
Saboda me?
Karatu nake.
Anti Sakina ce.
Gaskiya ba zan yi karatu nake.
Ba za ka yi ba.
Gaskiya.
Haka shi.
Kace ba za ka yi wankin ba?
Cewa ne wankin ni zan goge.
A'a, tare nake so ku wanke kuma ku goge.
Amma da kin san ba za ki min magana ba, bai kamata ki tura a kira ni ba. Cikin tunda ba za ki magana ba.
Tsaya Jafar, tsaya ka ji. Ba. Dole ne ka gani cikin wannan halin, shi yasa ka ga na yi shiru. Jafar, tun wata bai kama ba, Abba yake ta sa ni wajen sau 5 kenan ka je ka same shi. Ka gagara zuwa, tun ina mishi karere ina gaya mishi magana yana yarda, yau har ya ƙure ni. Jafar, kai ba wata kyakkyawar sana'a ba, ba ka da kyakkyawan makoma. Karatun kansa da kake baka ƙarasa ba. To, ya kake so na yi?
Ok, dakata dakata. Dama shi sa kike ban lokaci kike yaudara ta. Kin san zaune gari banza ne. Ke kuma mece ce yanzu?
Umma! Umma!
Lafiya, menene?
Menene?
Menene? Me?
Wani mahaukaci ne biyo ni.
Aina?
Can baba hanyar makaranta.
To yanzu ya aka yi?
Wallahi wani mutum ne ya cece ni ya taimake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba da haka ba Umma da ya da ke ni shikenan ni ma na haukace.
Ba fa duka aka ce wa cizo.
Ke ma ba cizo ba ne, duk ba wani abu da ake cewa, duk jita-jitan mutane ne. Allah da ya kiyaye. Isa ko ba kika tsokane shi ba?
Ni ba na tsokane shi ba. Ni tsoro ne.
Ku shiga cikin gida ku gani, ku shiga, ku shiga, shiga cikin gida, ku shiga cikin gida.
To ya isa, kwantar da hankalinki ba ni. Oh, duk ta gigice.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, mata. Ƙarshen ma ita ce ta tsokane shi. Ke! Ita ko ba ke ka tsokane shi ba?
A'a ba ni bace baba. Tun ranar da abin da ya faru ina ta neman ka in maka in ganka kuma sai na ga ban ganka ba. Sannan Allah ya sauke.
Amin, na gode.
Godiya nake, na gode.
Ni ma kuma dama ina so in ganki.
Na'am.
Yanzu sai ki mun kwatancen inda zan same ki.
Gidanmu ba ɓoyayye ba ne. In ka je kar ka sara layin babban layi gidan Ahmad, gidan Malam Ahmad.
Okay.
Nan ne gidanmu. Sannan Allah ya sauke.
To shi kenan.
Na fa gode.
Amin, amin, na gode. Na gode ma.
To sai ka zo. Bye bye.
Yauwa, sai anjima.
Na fuskanci duk da kika dawo daga ƙauyen tun nau'in son ke canza a kaina. Ni ba san abin da ke nufi ba.
Jafar, yanzu dan na zo na same ka na ce maka mahaifana sun ce ka turo magabata ka akan su haɗu su yi magana aurenmu. Shine maganar renin hankali a ciki?
To, ki turo magabata na bani da sana'a su zo su ce miki me? Za su zo su ce. Ba wata kalma da za ki ga iyayen naki su abin nan.
Mahaifa fa aka ce, wace dabara zan musu? Ai duk wani abu da zan faɗi sun fi ni tunani da hankali, ba ni da abin da zan ce da su.
Haka za ki ce, sai an jima.
Jafar, Jafar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Faruk.
Ranki ya daɗe.
Wane ne? Yau kai ne a gidan namu haka?
Wallahi ai kafin gane gidan ma na sha wahala sosai.
A sarki, to ya hanya.
Lafiya lau.
Da farko dai ina son ce maka na gode, Allah saka da alkhairi da irin taimakon da kai min. Dan gaskiya ranar ba dan kai ba da ban san abin da mahaukacin nan zai yi ba.
A wannan ai ba komai. Na taimaka miki ne tsakanina da Allah.
Na'am. Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da lokacin da rana ta fito kafin ta faɗi, ka sasanta mutum biyu suna rigima, ka yi sadaka.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da rana ta fito kafin ta faɗi, ka ga mutum zai faɗa halaka, ka fitar da shi, ka yi sadaka.
Na'am.
So wannan na taimaka miki ne kawai a matsayina na musulmi, ke ma musulma.
Na'am.
Sannan kuma na zo da wata magana wacce ina fatan Allah sa ba ta ɓata miki rai ba dai.
A'a ka faɗa mana.
So a gaskiya tun lokacin da muka haɗu babu yadda nake so a duniya irin ki. Akwai wani abu ne?
A ba komai.
To shikenan. To idan ma dai akwai wani abu, ko kina ɗan doubting akan maganar, so na baki chance sai ki je ki ɗan yi tunani.
To shi kenan insha Allah.
Yawwa.
Dube ka, dubi bayan da ka zama. Haba Jafar. Haba Jafar. Babu cin abinci, duba ka ga yadda ka faɗa. Kana cikin tunani, baka gudun kar wani ciwo ya kama ka.
Mama, ai amma ai abu ne daraja. Kin san ba da aiki tun wuri gaya mun ba da aiki ba. Sai daga baya kawai a cewa an kawo ba da aiki. Kawai wannan magana ta sa aiki.
Ba komai Jafar. Mu kai kukanmu gurin Allah. Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri. Idan wannan yarinya ita ce zaɓin, to Ubangiji ya gaggauto da hankalinsu, ai da kai. Idan kuwa ba zaɓinka ba ce, Allah ya zaɓo maka wacce ta fi alheri. Amma menene na damuwa Jafar? Ka duba ka gani, ka ƙaurace wa jama'a, ka ɗarare, ka ƙuntata, ka saki jikinka. Mu gaya wa Allah a yi addu'a. Jafar, yanzu abin da nake so da kai, ka je ɗakin, ka yi wanka, ka zo ga abinci ka ci, ka saki jikinka. Za mu ci gaba da addu'a. In zaɓin ka ce Allah ya juyo da hankalinsu. In ba zaɓin ka bace Allah ya bullo maka da wata. Mi ta addu'a. Zaɓin Allah ai shine zaɓi. Jafar, kar kai fushi. Kar kai fushi. Ka yi haƙuri. Da yanzu idan wani ciwo ya kama ka ni ya samu. Ka yi haƙuri. Tashi ka je ka yi wanka. Wanka ka ci abinci.
What?
Mari a so da ƙauna wannan fakiyayya ce, nau'i a so da ƙauna soyayya tsantsa.
Mari aso da ƙauna wannan makiyayya ce, nau'i aso da ƙauna soyayya tsantsa.
Mari a so da ƙauna wannan fakiyayya ce, nau'i a so da ƙauna soyayya tsantsa.
Mari aso da ƙauna wannan makiyayya ce, nau'i aso da ƙauna soyayya tsantsa.
Kan san kina yi raki soyayya kar ki sani aiki, ni ke dai ta doki kan ƙauna na hakan doki. Ɗauko mu ja a yaƙi ni ke ce zan yi mafarki, yau gani nan a nau'in soyayya tsantsa.
A salo na so da ƙauna na san kai ba ka azaba, lalle a so da ƙauna yau ne kam na samu riba. Don ko da garin ga jama'a ba sa yi da aiba, yau gani nan a nau'in soyayya tsantsa.
Nau'i na so na ɗauka kan suna ke kin yi kirki, to gani nan a doki don Allah zo ki bani ɗauki. Ɗauko guda a ɗaki ni ke ce zan yi ta doki, yau gani nan a mulkin nau'in so tsantsa.
Musaka dara kan ƙauna ba ka gadara, na rausaya na taka mai sona kalli kai harara. A mazan da za na aura yau ne kam kai ne na tsara, yau gani na fahimta nau'in so tsantsa.
Ta ki zamanto mata gare ni.
A gurin so da ƙauna yau kai kam ka ke tare ni.
Lalle a so da ƙauna yau ke kam kin taka tsauni.
Yau ga mu nan a nau'in soyayya tsantsa. Allah ka taimake mu ya rabu gwani ka agaje mu.
Mai addu'a akan mu ita ɗai ce za ta taimake mu.
Kan ƙauna mu dace aljanna muke son ka samu.
Yau ga mu nan a nau'in soyayya tsantsa.
Mariya a so da ƙauna wannan faƙiyayya ce. Nau'i na so da ƙauna soyayya tsantsa.
Sakina, kukan me ke yi ne wai? Soyayya hauka ce ne ni?
Umma, ki bari kawai mu ɗauki mataki akan wani abu. Don su iyalin suna can zaune lafiya, mu kusa ne masu tayar mana da hankali.
Ai amfanin ilimi aiki da shi. Haba.
Haba umma, kullum haka ke gaya mana, mu gaskiya kawai ki ban mu ɗau mataki a kai kawai.
Kawai, Umma.
To kaga ba shawara na neme ku ku bani ba. Saboda haka ku tashi ku bani guri. To ku tsaya ba nan na ce a shiga ba, waje waje za ku fita.
Wai ma wani hayaniya nake ji dai ko na jira mata? Me ya faru?
San da zuwa.
Wani abincin ma ko ci ba ta yi ba?
To kana ganin shiga shi dai bata ci ba, yanda aka kawo mata kannan ne ma suka kawo mata haka ta bashi. Kuma ni dama wallahi abin ya ishe ni haka. Gaskiya. Ka gani yaran nan so suke su caza mata ƙwaƙwalwa. Ka gani gatan kowa dai Allah ne, amma gaskiya 'ya'yanmu mu ne gatan su. Ya kamata ka ɗauki mataki a kai. Tunda yaran nan na lura so suke su caza mata ƙwaƙwalwa su zo su ja mana abin da ya fi ƙarfin mu. Ka gani? Tunda ita yaron nan Faruku ni gani nake yi. Tunda yana da aikin yi yana da sana'a ya kamata a ce shi aka bata.
Tsaya da Allah. Wai tun farko ma a cikin waɗannan yara biyu da suke zuwa waye ya turo wani babba dan ai magana akan wannan yarinya? A ce za a bawa yara su ne wuka su ne nama akan al'amuran aure. Ke kin taɓa jin abin da aka samu haka?
To amma ai abin da nake gaya maka kenan ko? Ai ba wani abu na ce ba, ni na ga wannan yana da sana'a yi shi ya kamata fa a bata. Kuma da na gaya maka ai cewa ne na baka wuka da na.
Shi sa ni fa wallahi wani abubuwan fa wallahi shi sa ba na son wani ce mata su shige al'amuran nan shige gaba. Saboda dole sai ka gaba daidai ba.
Kai na ai ba za ka ji ba sai dai ka ji ana.
Shikenan ni na san abin da zan je in samu iyaye.
Dama za ka iya ƙyale shi ya tafi yadda yake so. Amma sha'anin mace tana zaune a gabanka, idan har ka ga alama ta isa zuwa ɗakin mijinta, to ya kamata ka san yadda za a yi a san yadda za a mata a cikin yaran nan guda biyu. Ko da ke ina ma yarinya take?
Tana ciki. Sakina! Sakina!
Na'am.
Ki zo. Babanki ne yake magana da
Ke kin san tarbiyya irin ta musulunci, ya kamata idan ka ga mutane biyu suna zaune to ya kamata lalle lalle ta fitar da mutum ɗaya. Saboda haka nake ganin ya kamata a cikin waɗannan yaran guda biyu ki fitar mana da wane ne kike so.
Baba, ai mun riga mun yi magana da Umma.
Ai ni ma ban san wannan magana ba ce, da ma bata fito din ba je ki. Mun yi magana da ita. Dama saboda na san irin ranar irin wannan za ta zo, za ka tambaya ɗin. Shi yasa na tambaye ta na ce ta gaya min. To ta ce Umar Faruk shi take so.
Faruku? To, shi kenan. Ya kamata sai mu binkita mu ga irin tarbiyyar da ta basu. Kin san tsakanin mace da namiji in za ka aura, to ya kamata ka binkita ka ga menene wace irin tarbiyya aka yi musu. Zan binkita in ga tsakanin yara. Allah sa albarka.
Ka san abubuwan da ya sa hankali. Wallahi tallahi. Amma so ka san rayuwa da take. Wallahi tallahi. Ya baba.
Ya fi ne.
Bubu ya kai ne. Ya garin ba ni wallahi tallahi.
Lafiya lau wallahi. Lafiya lau.
Yaran kana dan murmushi ne.
A to ai dole yi musu gyara mu yanzu mana.
A hawa da Allah. Allah. Ya miki faruwa ne?
Sabon labari kaga yaran nan ba da suka ga suna kuma suna tsalle tsalle. Wallahi ake tsalle tsalle ne.
Eh.
Wallahi tallahi murna suke.
A hawa da Allah.
Ai an mana bai da sakina yi.
Sorry kai. Congratulations da Allah.
Wallahi tallahi.
Kai ya kyau wallahi tallahi.
Wallahi tallahi na gaya maka.
Gaskiya ya kyau wallahi. Kai congratulations ina ma murna wallahi.
To ka gani yanzu yawwa ka ga yanzu abin da za mu shirya sai kawai kowa shirya.
Gaskiya kai. Yes. Gaskiya kai.
Kuma kowa a wurin bikin nan dole ne ya zo da bed ɗinsa a ci an na koya gani.
Kai baba sorry. Gaskiya kai. Kware kuwa.
Yawwa, to kaga shi sa dama ni ce bari zo same ku in ga muku.
Yayi. Gaskiya ne. Gaskiya kai.
Gani duk abin da ya samu ɗan uwanka kai ma ya kowa gaskiya ba.
No bad. A gaskiya kai. Ai dama ya kamata kai ma abun kana feeling ɗinsa.
Yawwa, yawwa shi.
Gaskiya kai just right.
To za abin da sa to ya za ne yanzu?
Ba wani abu ai. It's okay to ba wani abu.
Ko mu dan area ne? Ai zai fi na ko?
It's okay to. Just right. Ba wani abu.
Ayyirri yau in ka ji guda tambarin amare yare yare busa sarewa tambarin sarakai yare.
Ayyirmi yau in ka ji buɗa tambarin amare yare yare busa sarewa tambarin sarakai yare. Ayyirmi yau in ka ji buɗa tambarin amare yare yare busa sarewa tambarin sarakai yare.
Maki amana zan zo karɓa don biyan buƙata, ki bani masauki ranar karɓa domin na huta.
Yare
Ki so mai son ki a ƙauna wannan aikin rabauta yare.
yare. Ayyirmi yau in ka ji buɗa tambarin amare yare yare busa sarewa tambarin sarakai yare. Dalilin san ka nake so ni ma kullum na ganka yare. Da baka amanar ƙauna domin kai ma ka ɗauka yare. Karan ƙauna soyayya fa na zan uwar gidanka yare. Ayyirmi yau in ka ji buɗa tambarin amare yare yare busa sarewa tambarin sarakai yare.
Ki sanya agogo da sarƙa ni ma za ni sanya hula. Ki bani tubali mai kwari domin na toshe kula.
Yare yare.
Akan ƙauna a gane mu kan mun zarce masu ƙwallon yare.
Ayyirmi yau in ka ji buɗa tambarin amare yare yare busa sarewa tambarin sarakai yare.
Karɓi cuta domin ni ke hiza na bawa.
Yare.
Ko fa gurin ƙauna dan ni ke ce hizan yabawa.
Yare.
Akan ƙauna a sani mu yau dai ba ma adawa.